Zai fi kyautatuwa a ce da iyaye da gwamnati su dawo da irin kima da malamai suke da ita. Na Abdullahi Ibrahim Ɗan Gyatuma, malamin makaranta na tsawon shekara 35 kafin na ajiye aiki a shekara ta 2020, shekara 2 da suka shige kenan. Ni na yi aiki na a Kano State Science and Technical Schools Board ne matsayin malamin makaranta. Na yi senior master, na yi vice principal, na yi principal. Sannan daga baya na zama director in charge of mai kula da dukkanin makarantun da suke ƙarƙashin hukumar kula da ilimin kimiyya da fasaha ta jihar Kano. Kafin samu canjin aikin koma gidan malamai, wato Kano State Senior Secondary School Management Board, a matsayin director mai kula da ƙananan secondary school, wato junior secondary school. A gaskiya idan aka ɗauki yadda harkar koyarwa da harkar malamai take a da, a ce za a kwatanta ta da yanzu, akwai bambanci mai faɗin gaske. Faɗin zai kasance kamar na tsakanin sama ne da ƙasa. A da, kamar mu lokacin da muka fara aiki ba can nesa ba ɗin 1985, kafin a ɗauki malami ma aiki sai an masa gwaji a tabbatar da zai iya aikin ma tukuna. Sannan idan an ɗauke ka aikin, gaskiya ba ƙaramar kulawa kake samu ba daga mahukunta. Dan zan iya tuna a lokacin 1985 da na fara aiki, doka ca ta yi bayan ka shekara ɗaya idan an yaba da aikinka, to a ɗaga matsayinka daga matakin albashi na 7 zuwa 8. In a 8 aka ɗauke ka, a ɗaga ka daga matsayin albashi na 8 zuwa na 9. Wallahi ina ƙauye a Hadeja, ban ma tuna da wannan ba, kawai sai ganin takarda ta confirmation na yi, saboda daman an rubuta report yadda nake gudanar da aikina. A wannan lokacin gaskiya shugabannin makarantar suna kula da malamai, kuma ba abin da muka saka a gaba illa sannan mu ƙoƙari mu ga cewa yaran sun kai gaci. Ana zuwa duba aiki akai akai. Kawai ba za a faɗa maka za a zo ba, sai a zo a tadda a ga abin ka, sai dai ka ga baƙi sun zo, a ɗauki littafanka, a duba littafan yara da sauransu. Har lokacin da ni Allah ya sa na kai matsayin da zan je in riƙa duba makarantu, haka ake ta yi. Amma a halin yanzu da ake ciki shine makarantun su kansu ma ya suke riƙe da kansu? Ba sa iya riƙe kansu. Saboda haka shi kuma aikin supervision ko monitoring abu ne da yake buƙatar kuɗi, wanda sai ka ɗauki ƙwararru wanda za su je su zagaya su duba su ga wani hali malamai suke ciki. A wannan lokacin malami ana ba shi kuɗin hutu. Lokaci yana yi kawai sai dai ka ji an saka maka a banki. Sannan idan baka da lafiya ma ka je asibiti ka sai magunguna, kana da ikon da za ka rubuta kai claiming wannan kuɗaɗe da ka kashe. Amma yanzu duk ba a wannan. Har ila yau kuma, idan al misali aka ce ba ka samu damar zuwa aiki ba, wani malamin zai iya riƙe maka aiki. Yanzu kuwa ba ma sanarwa, sai dai ka ga mutum bai zo ba. Kuma a can baya ɗin zai wahala haka kawai mutum ya ƙi zuwa aiki. A gaskiya a halin yanzu malaman makaranta an wofantar da su. A da in aka ce kai malamin makaranta ne, abun kimantawa ne, abun alfahari ne ga al'umma. Saboda me? Saboda jajircewar da kake, an san amfaninka. Amma yanzu ko aure ma ka je nema, akwai wani clip da na taɓa gani wai aka ce me sana'ar, me yake da suna, saurayin da ta kawo zai aure ta, aka ce ai malamin makaranta ne. Uban yake tambaya ta wato a university ko a ina, aka ce malamin firamare. Sai gaba ɗaya suka sa salati. Wanda a can baya tun kafin lokacinmu an san cewa a ƙaramar hukuma ko a ƙauye daga hakimi sai headmaster, daga hakimi sai headmaster. Akwai mutuntawa, akwai girmamawa. Kuma uban yaro bai isa ya zo makaranta ba har ya ci zarafin malami, saboda ya yarda cewa duk abin da ake domin watan a gudu tare ne a tsira tare, ana ƙoƙarin a sa ɗansa ne bisa turba mai kyau. Amma a yanzu zan baka misali, shekarun baya lokacin da nake KSSMB, ina tun daga nan Freedom ne ma wa'yansu yara suka kai ƙarar me yake da suna principal ɗinsu ba, Suka kai ƙarar principal ɗinsu, har anti corruption nake jin suka kai ƙararta. Yaushe lalacewa ta yi haka da har yaro zai ko malami ba kan gaskiya ba, ai bai kamata yaro ya haka ba. Kuma iyayen suka goya musu baya. So wannan zai nuna ma irin al'ummar da ake, yadda al'umma suka canza a yanzu, wanda ba taimakawa malami ake ba. Kamar yadda na ji wani ɗan uwana yake bayani ɗazu kan cewa iyayen nan fa awa nawa suke zama da yaran? 'Yan awanni kaɗan ne fa, duk yawancin rayuwar yaran tare da malamai suke, ko dai malaman makarantar boko ko malaman islamiyya. To zai fi kyautatuwa a ce da iyaye da gwamnati su dawo da irin kima da malamai suke da ita a da. Banda wannan akwai matsala kuma ta ita kanta hukuma. Kamar yadda na faɗa a baya, in za a ɗauke ka aiki a sannan sai an gwada ka, sai an tabbatar da za ka iya aikin. Kuma wallahi a wannan lokacin baka isa kai wata sana'a ba. Abin da aka ɗauke ka shine ka koyar da yara, saboda malamin makaranta yana aiki ne awa 24, ina yake da lokacin da zai wata sana'a? Ba shi da lokacin da zai wata sana'a. Amma yanzu ya ga malami ne yana sai da gwanjo, malami ne yana sai da tumatir, malami ne yana da wani ofis can da yake gudanar da wani business ɗin shi. To yaushe yake da lokacin da zai tsaya kuma ya kula da yaran nan? Me ya jawo wannan? Rashin kulawa daga gwamnati. Rashin kulawa daga gwamnati. Dan da gwamnati tana tsaya tana kula da malamai, malamin ma ba zai samu damar da zai je wata sana'a ba. Zai tsaya ne ya koyar da yaran nan bil haƙƙi da gaskiya. So kira na a nan wajen shine gaskiya ya kamata gwamnati ta farka daga baccin da take. Ta san cewa a gobe yaron da aka koyar zai iya zama gwamna, zai iya zama me yake da suna local government chairman, zai iya zama ɗan majalisa. To in dai ana son a samu kyakkyawan shugabanci da zai ci gaba da ɗorewa jihar mu, sai dole an kula da malaman makaranta domin a ba su yanayin da za su iya tsayawa su kula da yara har su samu su tarbiyyantar da su bisa bil haƙƙi da gaskiya. A yanzu makarantunmu in ka duba za ka ga ba malamai. Duk shekara barin aiki ake, duk shekara barin aiki, ritaya ake, amma ba a ɗaukan malaman. Sai ka je makaranta ko kana da yaro a makaranta sai ya ce maka tun safe har rana aiki biyu aka musu ko aiki ɗaya. Wanda a can da ba haka ba ne. Malami yana tafiya za a ɗauki wani malami. Malami yana tafiya, kusan ce duk shekara ne gwamnati take ɗaukan ma'aikata. Sai ta ga guda nawa ne suka bar aiki, guda nawa ne za ta maye gurbin su. Amma yanzu rabon da a ɗauki wani malamin makaranta a jihar Kano, gaskiya ni ba zan iya tunawa ba.